Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi masu saurare, sai ku gyara zama domin jin zafafan kalaman Sheikh ɗin Musulunci da ya fito ya yi game da 'yan kace-nace da kuma dai wanda suke yin cece-kuce a social media game da zuwan Sheikh Dr. Alƙali Zaria wajen show ɗin Hajiya Hadiza Aliyu Gabon. Masu saurare, yanzu dai ga bidiyon bara mu samu ku dai domin ku ji abin da yake bayyanawa kamar haka.
Wani bawan Allah ya kira shi, ka ce nuna inda aka ba wani malami kuɗi, to a nan zai rena kansa. Sannan na biyu, idan an ba malami kuɗi, shin a Musulunci babu kyautar shugaba? Idan kyan shugaba yanzu Tinubu ya ɗauki kuɗi ya baka, ya halatta. A dukiyar gwamnati ya ɗauka ya baka, ba wani haramci a ciki. Ina da wannan ikon. To balle ma wannan ba shi ba ne. Malami yana yin abu, ba za a duba asali na addini ba, ba ba da uzuri, kawai sai zagi. Alkali Salu ya za ku gani, Abubakar Salu ko ya je Gabon room, Gabon room, ya je ya yi program, ya je ko bai je ba? To amma yadda mutane suka ɗauki abin suna aibata shi, wallahi ba daidai ba ne. In kana so ka ce alƙali ba zai je wannan gurin, sai ka ce a matsayin ka na mai da'awa akwai abin da gama gari zai iya yi amma kai ba za ka yi ba. Misali, yanzu kawai ka ganni da a bakin kasuwa, kasuwar Rimi, da dogon wando da irin rigar jikin Al'amin, ba hula, a ga bai kamata ne ba. Amma haramun ne? Ba haram ba ne. In na sa three quarter ya rufe min gwiwa, na sako riga ta armless ma, ba ma irin ta Alamin ba, na shigo gari, ba wani laifi. Ko a cikin mun karanta, al'auran namiji shine daga cibiya zuwa ina? Zuwa gwiwa. Amma dai a cikin karamci shine akalla in sa wannan dogon rigar, in sa hula, in dan mutunta kaina. To Alƙali Salihu bai kamata ya je ba saboda matsayinsa na malami mai wa'azi. Amma tun da ya je ya program, me ya faɗa a gurin, me ya yi a gurin, shine zai nuna ya yi laifi ko bai laifi ba. Domin misali, da coci da gaban su wanda ya fi tashin hankali? Domin coci ana cewa Allah uku ne. Idan aka ce Allah uku ne, sama da ƙasa suke keke ce kawai a tashin alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. To sa wasu da ke cikakke ce, amma in mun duba ai za mu ga cewa matan Annabi sallama, in ban manta ba, da Ummu Habiba da Ummu Salama, ai sun zo ma suna ba manzon Allah labarin cocin, irin hotunan da suke cikin coci. Manzon Allah sallama ya ce waɗannan su ne a shararan mutane. Mun gane? Sai na Umar ya zo Sham, Kiristoci suka haɗa mai abinci, ya ce abincin yana ina? Suka ce yana coci. Ya ce a ba zai je ba. Sai na Ali ya tafi da mutane, da ya je ma ga irin mutum da yake ciki, ya ce ai da ma Umar ya shigo da babu komai. Coci ba na mun gane. Sannan mazhabobi ne suka ce, wasu mazhabar sun haramta mutlaqan, wasu kuma sun ce a'a, eh, laifi ne amma in akwai hotuna a ciki. Kaga in ba hotuna ba laifi ne. Kuma wannan ita abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa. Wasu kuma suka ce halal ne ma ka je coci. To alal aqalla alƙali Abubakar Salihu ya je wannan gurin, eh, a matsayinsa ne mai da'awa. Ni yanzu aka gayyace ni ba zan je ba. Ba zan kuma ce wanda ya je ya aikata haramci ba, sai dai in ce a'a, matsayinsa ne mai da'awa ya kamata a samu ɗan kamewa daga wasu abubuwan kar ya je, amma ba wai don laifi ba. Mun gane? La'alla ma da ta aka irin ta sa hijab, ta sa safar hannu, ta safa a kafarta, ta rufe jikinta, sannan a program din, to da na fi yadda da wani.
Amma kun san me yasa duk aka yi masa abin da aka yi masa? Ba wai don girman zunubinsa, sai dan kawai malami ne, yana karantarwa, yana yin wa'azi. Sai da haka aka masa wannan. Sai da haka aka masa wannan. To yanzu zamani ne na cewa kawai malamai ai sun yi laifi, ai kuɗi ake ba su. To wannan kuma ba daidai ba ne. Malamai sun yi mafi alkhairin al'umma. In sun yi ba daidai ba, a gyara musu ta hanyar da ta dace, ba wai a tozartar da su. Ko ba malami ba, in mutum ya laifi, kar ka tozartar da shi, ka gyara masa ta hanyar da ya dace. Kuma in dai sahabbai za su yi kuskure, to ba wani malami a wannan zamanin da ba zai kuskure ba. Amma dai ai ka san daidansa ta fi ba daidansa ba, domin kai abin da za ka yi hukunci, to ni a ina na fiye ganinsa, me na fiye ganin yana yi? In ka ce wai da labarin da aka baka a kan mutum za ka hukunta shi akan abin da ba gani ba, to kai ma wani yana nan yana ba da labari a kanka. Idan wani ya zo ya baka labari mara kyau a kaina, kana ganin irin na yi ba daidai ba, to kai ka san labarin ka da aka bani? Ba san labarin ka da aka bani ba. La'alla da ka san labarin ka da aka bani, to a nan da za ka sha mamaki.
To dai Allah ya kyauta. Waɗannan su ne nan zafafan kalamai da kuma dai nasihohi da malam ya yi game da wannan al'amari da yake faruwa na cece-kuce a social media. Game da zuwan Sheikh Dr. Alƙali Zaria wajen Shehu ɗan Hajiya Hadiza Gabon, mai wadda ta kira 'yan fim da 'yan rawa da sauransu dai. Masu da mutan lafiya da samu dace, amin summa amin. Mai duniya lafiya.